A zaman kotun dai, abin da ya faru a yau a ita wannan gaban babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Hausa Filin Woki, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halluru, kowane ɓangare da suke wannan shari'a sun bayyana, wato lauyan ita wadda take kara da kuma lauyan wanda ake kara. To lauyan ita Asiya Abdullahi Umar Ganduje shine Ibrahim Aliyu Nasarawa, kuma su ne waɗanda suka yi kara. Ita wadda yake karewa tana neman saki daga shi wannan miji nata, kuma a yau aka sanya domin a ci gaba da wannan zama. To bayan an zauna din, sai shi lauyan wanda ake kara, wato barista Umar Ai Umar, sai ya gabato da kotu wata takarda. To sun yi turjiya kenan akan da'awar da ake, wato kuma sun yi suka akan da'awar, kuma ita ce suka gabata ita a gaban wannan kotu. To su ɓangaren wanda ake kara, ba barista Ibrahim Aliyu Nasarawa, sun karɓi takarda kuma sun ce za su je su karanta ta duba, sannan su yi martani akan wannan. Wannan shine abin da aka yi, kuma an ɗaga wannan shari'a zuwa kwana 7, wato ranar 12 ga watan 1, domin ci gaba da shari'a. Amma idan masaro na biye da mu, abin da yake faruwa, a ƙara ce ta shigar da shi mijinta, tana neman saki akan za ta biya shi sadakinsa ₦50,000. Shine abin da aka yi ƙara, kuma shine abin da ake kai a halin yanzu. Amma an ɗaga zuwa 12 ga watan 11 domin ci gaba da shari'ar. Wannan shine abin da aka yi a gaban wannan kotu.
Sunana Ibrahim Aliyu Nasarawa, ni ne lauyan mai ƙara, kuma ina tare da abokin aiki na Ibrahim Azam Ahmad. Abin da muka zo gaban kotu yau, mun zo ne akan a ɗora inda aka tsaya wancan karan, cewa su bai da martani akan da'awa. To kuma sai suka kawo wata takarda suna sukan da'awar akai. Don haka dole kafin a ɗora sai an saurari motion ɗin da suka zo da shi. Don haka tunda suka kawo takardun motion ɗin ma, sai mun je mun karanta kuma mai da martani a ciki a kansa. To shine aka ɗaga zuwa rana ito don ci gaba. Da'awa ta a kul'i ce, neman rabuwar aure, wadda yake ita a shari'a musulunci cewa a igiyar aure tana hannun miji ne, iya sakin matarsa da ya ga dama kuma a lokacin da ya ga dama. To amma kuma ita ma shari'a ita ma ai bata bar mace haka kawai ba. Idan mace ta ga tana da matsaloli ko ba za ta iya zaman aure da mijinta ba, ko kuma in ta zauna da shi ma ba za ta iya kiyaye iyakokin Allah ba saboda wani dalili da suka sa ba ta buƙatar zaman, ita ma shari'a ta ba ta dama ta zo gaban kotu ta ce tana neman a sake ta kuma za ta fanshi kanta, ma'ana ta mayar masa ko da sadakinsa ko kuma da wani abu na sharaɗin aure da ya bata ta mayar masa, shikenan sai aure. Mu ne masu ƙara. Mu abin da muka ce shine mu za mu biyan masa da sadakinsa ₦50,000 ya sauƙe mata. Wannan ko abin da muka ce kenan. Amma mu ba mu nemi komai ba, saboda ai magana kaya wata magana ce daban wanda mutum zai je shari'a kanta daban. Wannan magana aure ake yi. Magana aure a kul'i kuwa haƙƙi ne na mace ta zo ta nema a gaban kotu kuma ta ce ga abin da za ta bayar dan aure ya mutu. So in ya yarda sai ya amsa, shi kenan. In bai yadda bai kawo sharaɗan, to in aka samu jayayya kuma sai shari'a ta shigo tsakani kuma ta duba ta ga meye ya fi adalci a ciki. A yi la'akari da yaushe aka yi auren, shekarun auren nawa, 'ya'ya nawa aka samu, me da me aka yi a cikin auren, sai a duba a gani, sannan sai kotu ta ga me ya fi adalci sai ta yi hukunci a kansa. Wannan haka ake. Kawai dai tana ganin ba za ta iya zama da shi ba. Waɗannan dalilai, ka san in ka zo da hujja, kana neman rabuwar aure da hujjoji misali, to za a buƙaci shaidu. Ba da misali, a ce mutum yana cutar da mace ko yana zaginta da cin mutunci ko da duka da shauransu. To wannan in ka zo ka gabatar da shi a gaban kotu sai ka kawo shaida. Kuma yawancin harkar aure irin wannan, daga mace sai mijinta sai na kusa, wanda in ka je gaban kotu ba za su iya ma shaida ba. To sai ka ajiye waɗannan abubuwa da kake hango, sai kawai ka zo ka ce kana so a rabu, gashi zaka mayar da abin da yake abin da aka baka zaka mayar, shikenan. Ai mu lauyoyi ne, a kotu muke shari'a. Sulhu in zai yi, ai zuwa zai wurin iyayenta ya je ya sulhu da ita.
Sunana Umar Ai Umar, tare da abokan aiki na Abubakar Muhammad da Hashim Mai Ulu, lauyoyin da muke tsayawa shi wanda ake kara Alhaji Ino Uba, wanda kara ce matarsa ta yi, Asiya Abdullahi Umar, wanda haka aka shigar da ƙarar, tana ƙararsa akan a raba aurensu na shekara 16, wanda suna da 'ya'ya huɗu, akan sadaki da suka nema ₦50,000, wanda kotu ta ɗaga zuwa yau domin mu zo mu yi waɗansu bayanai kafin wannan rana. Jiya muka yi rubutu, muka gabatar da motion ɗinmu a gaban kotu, wato nema na preliminary objection, wato wanda ake kiransa tirjiya ta shari'a, kasancewar akwai waɗansu abubuwa da shi wanda ake ƙara mijinta yake buƙatar kafin ma a shiga shari'ar neman rabuwar aure ta hanyar hulɗi ya kamata a cika su, domin shine wayewar shari'a, ƙaye na shari'a. Duk mutumin da aka zo da shi gaban kotu, kotu ta ba shi dama na sauraro a ji menene don tabbatar da adalci. Shine muka zo da wannan nema muka ba su, mun kawo kotu tun jiya.
Kotu yanzu da lauyoyin suka zo suka ce to su kasancewar an ba su a ƙurarren lokaci, a sake ba su lokaci domin su yi nazari, domin bayanan da muka yi na shari'a, na littattafan shari'a, cewa su duba su gani, sai su ma su kawo martaninsu, sai a zo a haɗu kotu kuma ta tantance tsakanin tsaba da tsakuwa don tabbatar da adalci. Wannan haka Allah shine abin da ya faru a kotu. Don haka kotu ta ba mu zuwa 12 ga wannan watan, kwana 7, wanda mun nemi kotu ta ba mu koda sati 2 ne. Kotu ta ce a'a, ai wannan shari'a ce wacce take buƙatar a zo a yi adalci. Magana muka ce ba mu da wani suka, duk abin da kotu ta yi mun san kotu ce ta shari'ar musulunci, kuma muna mata kyakkyawan zato, muna kyakkyawan tsammani kotu za ta yi adalci, ta daidaito tsakanin 'yan shari'a gaba ɗaya, domin da mu da kowa da kowa muna ƙarƙashin shari'a ne. A kotu ta ba mu biko, gaskiya ne babban ɗan jarida, kotu ta ba da biko kuma mun iya ƙoƙarinmu, muna kan bikon ma a yanzu. Muna kan biko a yanzu idan ta ce za ta dawo, ta dawo, a ci gaba da zaman aure, a ci gaba da rayuwar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yaran su ƙwaya huɗu su raine su, a yi musu tarbiyya arziki, ba shikenan ba. Auren shekara 16 fa, mu ɗin nan fa mafiyanci fa yayye ne, iyaye ne, ba za mu so ba. Shi yasa muke ta ƙoƙarin yadda za a samu maslaha. Kotu fa aka kawo, ba mu muka kawo ba fa, mu aka kawo kotu, muke muna bikin a dawo. In za a dawo muna fata. Ai zuwa mu biko da duk wanda ya kamata mu kama kafa da su, mu yi zirga-zirga gurin su. Ta TV da ya shige na san mun je wajen so biyar, so huɗu, yanzu kuma daga lokacin aka daga. Dan da yanzu da kilan dina yana gaban kotu, ta kiran sa ce bayan mun ba kotu so nawa ka je tono kuma ka tura, mun je mun durkusa, mun faɗi, mun yi sufa duk inda ya kamata mu mun san hanyar da muka bi muka aure ta. Don haka in biko ta so, wannan hanyar muke bi don ta dawo ɗakin ta. Shi kilan ɗina las rabuwa da muka da shi ya ce zai je gurin shi waliyinta hakin ya je fa, nace ya je ya faɗi ya yi sufa, ba da haƙuri, shi ɗa ne, ai siriki ne. Duk mutumin da ya baka yarsa kuka shekara 16, ai rayuwar mu ta musulmi a wasu Fulani ai an haɗu raɗi raɗi a matsayin ku na jira, ai lauya ne ni, kuma kotu tana amfani ne da tabbas, lauya yana amfani da dahir tabbas. Ku bari lokacin da in Allah ya kai mu zama na gaba aka zo aka baje ta, in Allah ya yarda kamar yau ne za ku ji me yake faruwa. Yawwa, duk wannan zancen raɗe raɗi ku bari komai tabbata a cikin record, domin public document ne. In ma kuka nemi record din za a ba ku a ce ku ji me ya faru a gaban kotu. A ƙasar Hausa ka taba gani an tafi biko hannun riga kawai an tafi haka? Yadda ake tafiya neman aure haka ake tafiya biko. Ai rarrashi ne, rarrashi ne, ai ba zai tafi haka ba ma. Da ƙarshe ma ni na gaya wa kotu na ce ni bayan lauya, kasancewar lauyan shi wanda ake kara ne Alhaji Inuwa Uba, ni ne lauyansa tare da wa'annan da muke aiki tare da su. Ina ga ni nake fara ga masa, nace to duk yadda za a yi a ga menene yadda za a samu biyu a samu matsala. Na yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Akwai wanda ne ma ina zuwa ta ce lauya na salame kamar sha da mijina ga yanan ƙarfe 9 zai zo ɗauke ni mun ba kotu. Nace alhamdulillah, abin da nake fata kenan. Ai ba zancen kasa riko, ai a aralil bashariya kenan, bujire bujiren da yake bujirwa dan adam mazauna auren kenan. Ai ko harshe da haƙuri sai ka ji wata ran haƙuri ya gatsa harshe das wani kuma yan adam. Da haka mu tara da ku ranar 12 ga watan Allah da za ku duk abin da kuke so.